Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanku da sake dawowa Ajin Koyon Lissafi. Kamar yadda muka yi bayani, mun ɗau dogon lokaci ba mu ci gaba da kawo muku videos kamar yadda muka saba ba. So yau za mu ci gaba insha Allahu. Bisa comments da kuka yi, kun ce mu sake sakowa daga farko, so insha Allahu za mu fara daga farko, daga introduction to numbers. Wato dama babban matsalan da ake samu a mathematics, mutum zai je datse shi ne daga tsakiya ko kuma ya je can sama ya fara. Amma idan ka fara daga farko kamar yadda za mu fara yanzu, to insha Allah aka je maths na gaba ba za ka ga kana samun matsala ba. So yanzu bari mu fara daga farko. Numbers dai, kamar yadda kuka sani, su ne building blocks na mathematics. Wato ginshiki ne na mathematics. Duk wani abu da za a yi, yawanci za ka ga akwai numbers a cikin wannan abun. So ana amfani da su wajen irge, wajen irga wasu abubuwa da quantity na wani abu da wani abu duka da za ku san quantity nashi, ko za ku gwada wani abu, duka da numbers ake yi. So numbers ɗin nan a kashin su na farko sun kasu kashi biyu. Akwai real numbers, sannan akwai imaginary numbers. Su real numbers su ne dukka wasu numbers da kuka sani. Duk wani number da ka sani, walau number mai fraction ne ko normal number ne ko number ne mai decimal ko ma wani irin number ne, ya yi falling under real number ne. Su kuma imaginary number wasu numbers ne wanda they are imagine. A misali yanzu da in muna solve quadratic equation, sai aka samu square root mai minus, kamar yanzu a ce maka square root of minus 1, to sai a ce maka it cannot. It can. Saboda me? Wannan square root din minus 1 din, tunda za ka mai da shi ya zama i, shine imaginary number. Saboda me? Square root of minus 1, idan square root of 1 ne, dama ka san 1 ne. Saboda me? Number ne da za ka nemo wanda in kai multiplying sau biyu zai baka 1. So shine square root din 1. So amma wannan fa, akwai number da za ka yi multiplying sau biyu ya baka minus 1 ne? Kaga babu. To shine sai aka imagining ya zama i. So shine inda aka samu imaginary number. So amma wannan shi za mu yi maganarsa daga baya in detail. Wannan kawai ana ɗan ba da misali ne. So mu yanzu nan dai muna magana ne akan real numbers asali. So under real numbers in yau muna son mu yi magana akan whole numbers da kuma natural numbers. Su whole numbers ana denoting nasu da W, su kuma natural numbers ana denoting nasu da N. Whole numbers su ne normal numbers da kuka sani, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 har zuwa 9. Wannan yana nuna cewa ba su ƙare ba kenan. Up to infinity ne kawai za ka ta tafiya ne from 0 kai ta tafiya har inda za ka je. Sannan su kuma natural numbers, bambancin su da whole numbers, su natural numbers counting numbers ne, numbers da muke irge. Kun ga ba za ka fara irge daga 0 ba, za ka fara irge ne daga 1. So su natural numbers sun fara daga 1, 2, 3, su ma haka suka ci gaba da tafiya up to infinity. Su ma wannan haka suka ci gaba da tafiya. So wannan su ne whole numbers, wannan kuma su ne natural numbers. Natural numbers zero nan ne kawai babu, shine bambancinsa da whole numbers. So a bidiyo na gaba insha Allah ku biyo mu, za mu ci gaba daga kan integers. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi. Sannan kuna kallo a Facebook ne ma, ku je YouTube ku yi searching Ajin Koyon Lissafi, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing. Mun gode.